أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Hasken Shiriya. Kamar yadda aka sani, babban baƙonmu a cikin wannan shiri a Sheikh Ammar Almakki, kuma Allah Ta'ala ya ba malam dama halartuwa. Akarmakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To akarmakalla, gashi karatu ya yi tsawo har mun zo kusan gaban karkare shi wannan bahasi. Bayan kun yi mana ta'arifin mutum cewa yana da ɓangare na hikima, wato hankali, da kuma sha'awa, da kuma kuwa ghadabiyya. To wannan abubuwan, wannan haɗin gambizan gaba ɗaya, wai me ake so ɗan adam ya karɓa ne? Bismillah kuma malam.
طيب إن شاء الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه المبعوث رحمة للعالمين محمد وأنوار الهدى آله الطاهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين الذين بذلوا مهجهم دون الحسين عليه السلام.
عليه أفضل الصلاة.
To wannan tambayar taka ta yi daidai da khatima.
Na'am.
Kuma ta yi intibaqi da kusan alhadafan nihai.
Na'am. Na'am.
Ƙarshen abin da mutum yakan riska da wannan haɗin gambiza ɗin da kai ta'abirinsa, wanda Allah ya haɗa shi haka.
Na'am. Sosai.
Wanda suke da itikadin cewa ɗabi'a ta samar da mutum, to sai mu cewa yadda ɗabi'a ta haɗa shi haka. Kuma mu bi shi bisa aƙidarsa.
Na'am.
Wanda babu Allah a wurinsa ɗabi'a ce, to ɗabi'ar da ta samar da mutum A hakan nan.
A haka nan.
Wanda kuma yake cewa akwai wani abu da yake bayan ɗabi'a ɗin. Tunda su ɗabi'a a wurinsu suna nufin wannan duniyar ta maddi, wannan duniyar ta maddawa ita ce ɗabi'a a wurinsu.
Na'am. Maddi. Na'am.
Su kuma wancan da suka tsallake sai suka ce mawara.
ما وراء نعم. ما وراء الطبيعة.
Yawwa, menene yake juya ɗabi'a daga bayan?
Na'am.
Mawara'a shine abin da ba ma ganin sa mu, ba ma idrakin sa da wannan madaskai namu din, amma shi ke jujjuya wannan ɗabi'a ɗin kanta, shi ya sa mata doka, ya sa mata koransu.
Sosai. Na'am.
Mutum in ya zo ya yi nazari, tunda mun ce al'aqlan nazari aikinsa dube ne,
Na'am. Sosai.
tunda wannan hankalin nasa an raba shi ɓangare biyu ne, kuma ba raba shi ɓangare biyu aka ba, shi hankalin ɗaya ne.
Na'am.
In an kalli yanayin nau'in aikin da yake ne, sai a ga yana aiki guda biyu ne.
Sosai.
Akwai aikin da yake ana ce masa nazari, ma'ana abubuwan da ya riske su sai yake nazari a kansu, wajen inda ka faɗa tantance su, wajen duba ɗabi'arsu, me suke yi, me ya amfaninsu, kuma ya za a yi amfani da su.
Na'am. Na'am. Tantance abubuwa. Sosai. Sosai. Sosai.
Saboda dokar wa'annan samammun abubuwa ɗin ba mu muka sata ba.
Na'am.
Kai ka sa wa bishiyar dokarta da yanayin tsiranta, da yanayin ƴaƴan marmarin take samarwa, dawa, hatsi, gero, kai ka sa musu doka?
La. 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 Na'am. A.
Ba haka ba? Bishiyar mangoro kai ka sa mata doka?
La.
Hakan nan kowanne abu da ke kewaye da ke a cikin wannan halitta ɗin, baka da iko da dokarsa, baka da asalan, kai kawai sai dai ido, sai dai kallo kawai.
Sosai.
Baka da wani hannu a cikin ƙirƙiro da samar da wannan doka ɗin ta wannan ɗabi'a ɗin.
Na'am.
Allah shi ya halicci wannan samuwa ɗin, shi ya san wannan al'amari haka yake.
Sosai.
To sai maka wannan hankali ɗin wanda shi aikinsa ya yi dube kawai, ya yi nazari akan wannan abubuwa ɗin.
Na'am.
Shi ne aklan nazari.
Na'am.
Dube yake akan abin da shi ba shi da hannu wurin samar da shi.
Sosai.
Amma kuma wannan dube ɗin Za ka iya cewa in na ga dama ba zan yi ba? Na'am, za ka iya. Za ka iya in ka dama ba za ka yi wannan dube ɗin ba, za ka yi nazari ba. In ka dama kuma za ka yi nazari. To amma kuma yin nazarin da rashin yin sa, tunda mu muna motsi ne bisa maslaha.
Na'am.
Kada mutum ya ce ma mutum akwai mutumin da yake motsi hakan nan kawai hakan ga.
Na'am.
Wannan magana babu ita. Duk mutum yana motsi bisa maslaha ne.
Sosan gaske.
Ko wata maslaha da yake buƙata, ko kuma yana motsi ne wajen kare wata maslaha, ba so yawa ba so ya asararta har abada.
Maslaha, na'am.
Ko kana kai hari ne,
ko kuma kana kariya.
Ko kana kariya ne, an kawo maka hari kana kariya.
Sosai.
Zaman wannan haɗin gambizan da Allah ya maka, zaman kai hari ne da kariya kawai.
Na'am.
Ba ranar da za a wayi gari baka cikin in ma an kawo maka hari,
Na'am.
kana hafatawa ta kariya, ko kuma kai da kanka yawa Yawa, kai ma saboda ka kwato kiribanto wata kamala din.
za ka kai hari domin ka samu wata kamala. Na'am.
Wannan yaƙin kana cikin sa dimun diamond,
Na'am.
musamman a tarkiba ta rayuwar wannan duniya din, saboda wannan duniya din gona ce ko kuma fagen fama ne.
Na'am.
Kada mu ce ma gona, fagen fama ne.
Na'am.
Yawa, jabaha ce in ji Larabawa.
Na'am.
Fagen yaƙi ne.
Fagen yaƙi ne.
Yawa, a fagen yaƙi akwai wani abu sunansa kai ne ban ga dama ba zan koma gefen zauna ta kallon me ake yi.
Ai ba a gwada ma.
Za ka gwada? Saboda ko da kai ka ce ni ba ruwana, saboda ina so yau mu yi magana akan yan ba ruwana.
To.
Yawa.
Ai wani mashi, wani kibiya dole ya kubce ke zo ya tarar da mutum.
Wani takanas ma gadan-gadan zai yi kanka saboda ya soke ka. Saboda me? Shi ya lissafin kana daga cikin abokan gaba.
Sosai.
Yana lissafin ka
Tun da dai baka zauna tare da shi ba, to kana cikin makiya.
kana cikin abokin gaba tunda baka tare da shi. Runduna biyu ce ba ta ukunta. Runduna biyu ce. Maganar wanda suke cewa mu za mu hau wannan ɗan tudu ɗin mu zauna, mu yi kallo, wanda ya ci nasara Na gode malam.
Na'am, mu yi kallo. muna tare da shi. Na'am, wannan shine mantikin waɗansu mutane.
Habba, su suka fi yawa kwa. Wa'annan su suka fi yawa malam.
Sosan gaske.
Yawa, ana ma'al muntasir, ni ina tare da wanda ya samu galaba.
To ba lalle ba ne kuma mai gaskiya zan shi ne yayi galaba, saboda galaba ba shi ba ne.
Yauwa, kaga wannan me ya kawo masa wannan ɗabi'a ɗin? Mahangarsa ce.
Gurɓacewa.
Mahangarsa ce ta kawo masa wannan ɗabi'a ɗin.
Na'am.
Ana ce mata nazara kauniya, mahangar da ta ita yake leƙowa yana kallon wannan samuwa ɗin.
Na'am.
Wannan mahanga ɗin, wato wannan hanyar da yake bi yana lissafi, hanyar da yake bi yana samarwa kansa sani, wannan ita ta samar masa wata aƙida.
Na'am. Na'am.
Ita ta samar masa abin da ake ce masa wannan nazara kauniya ɗin. Nazara kauniya wannan aƙida ce. Ma'ana shi irin aƙidarsa, ka gane, maslaha ce.
Na'am.
Na'am, maslaha ɗabi'a ce ta mutum. Hangen maslaha ɗabi'a ce ta mutum. Bambancin wannan mahanga ɗin, akwai gajeriyar mahanga, akwai doguwar mahanga.
Na'am. Doguwa sosai.
Mai gajeriyar mahanga da mai doguwar mahanga, abin da yake ingizarsu, yake zaburarsu ɗaya ne.
Na'am.
Abin da yake zaburarsu ɗaya ne. Dukansu abin da yake zabura su shine maslaha, fa'ida.
Na'am.
Sai dai wannan
Tunani ne.
gajeriyar tunani da shi, gajeriyar mahanga ce da shi, wancan ko doguwar mahanga ce da shi. Bisa wannan aƙida ɗin da dukan biyun suka samar wa kansu ta hanyar wannan mahanga da suke da ita, wannan ya kalli gajera, wancan ya kalli doguwa.
Na'am.
To bisa wannan ne za su samar wa kansu wani abu da ake ce masa nizamin motsi,
Na'am.
wanda ana kiransa ideologiya.
Na'am.
Wannan ideologiya ɗin, don da larabci nake furcinta ba turanci ba, wannan ideologiya ɗin ma'ana nizamin akhlaq a mai doguwar mahanga, ma'ana nizamin suluk, motsi A mai gajeriyar katanga, a mai gajeriyar mahanga.
Na'am. Na'am. Mahanga, na'am.
Yawa, dukansu suna da ideology, dukansu suna da wannan nizamar suluk ko kuma nizamar akhlaqi. Ma'ana dukansu dai akhlaq din ma motsi ne ai, aiki ne.
Sosai.
Wancan shi ya motsin aiki ne. Bisa tsawon wannan mahangar ko gajartar ne sai wannan kuma aƙida sai ta bambanta.
Sosai. Tunda shi yanda wannan yake ganin al'amurra, wannan ba haka yake ganin su.
Shi wancan ba ka iya ganin su ba.
Na'am.
Wannan ganin kuwa, wannan mahangar kuwa, wannan gani inda ka faɗa shi zai bambanta motsin wannan
Da kuma motsin wannan. Kenan ba zance a ce mutum ya motsa ba tare da
Aslan babu. To amma shi da kuka taso kai da shi duk kuna wuri, kun zo ta matashiya, kun zo ta hanyar wurin da ya kamata ku fara tafiya.
Na'am.
Shine muntalaq, mabda.
Na'am. Na'am.
Matashiyar da kuka taso daga ita ɗaya ce, sai kai harin garin da nisansa kilomita 1000 ne. Shi ko sai shirin tafiyar ya hari wani gari nisansa kilomita 20 ne.
Na'am.
Kai ina ka hara?
Na'am, nesa.
Kilomita Shi kuma fa?
1000. Na'am, 10, 5.
20 mu ce. Mu ce 20.
Na'am.
Ko rabin kilomita 100 bai yi ba. Ka kai ka ninka shi Ninkin ba ninki.
Linkin ba linkin.
To kai wanda irin guzuri za ka yi?
Dole babban guzuri za a yi tun da tahiyan ne mai nisa.
Shi kufa?
Shi ko ɗan ƙarami ya samu zai wadatar da shi.
Yawa.
Na'am.
Ko wani ɗan biredi da ya samu ya ɗan sa wani abu a ciki ya nannaɗe.
Yalle ke.
Shi ya ishe shi.
Yana iya ma sai ya kusan kai inda zai daidai hadafin shi, sannan shi tsaya shi ci.
Ci abincin.
Na'am.
Kaifa?
Ai malam, duk sanda aka ɗan yi zango na farko akwai buƙata a ɗan samu wani abu.
Yawwa. Sai ka sake caji.
Sosan gaske.
Sai ka ayyana zango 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 a kowace tafiya. Za ka yi misali, za ka yi da cewa zan yi tafiyar kullum zan yi kilo 80 misali. Zan yi tafiyar kilomita 80.
Na'am.
Ko kuma zan yi tafiyar kilomita 30 misali.
Kuma da safe zan fara tahiyan.
Yawwa, zuwa yamma.
Ko kuma A'a, sai yamma yayi, dare yayi sannan in motsa.
Zan ga saboda ne wannan tafiya din zan kakkasa ainihin hanyoyin tafiya din, zan kasa tsawon tafiya din, zan kasa ta, zan sa zango a kowanne miƙdari muayyani. Kowanne miƙdari muayyani na san abin da zan yi istihlakin sa, zan cinye shi kuma zan gama da shi, wato zan karkare shi ya ƙare a wurina. Sannan kuma a ina zan yi caji.
Sosai.
A ina zan ƙara wa kaina guzuri. Ko haka ba?
Sosai.
Sannan ni meye jari na na ƙara guzuri din? Ƙarfin jikina ne, noma ne, wata wani kasuwanci ne, wata sana'a ce da nake da ita magance.
Na'am.
Saboda akwai irin wasu wannan tafiya din, za ga wasu suna yin maganin ido, wasu suna sayar da gishiri, wasu wani iya gyaran targaɗe ne.
Sosai. Na'am.
Kowa da akwai wata abu, wani abu zai dogara da shi a wannan tafiya din.
Wani aiki da Na'am.
Kullum yana tafiya yana caji, kullum yana tafiya yana ƙara wa kansa guzuri.
Na'am.
Wannan me ya kawo wannan? Mahangar kowanne ɗaya a cikinku. To za mu yi magana akan wannan mahanga ɗin. Mutum ƙarshen wannan haɗin gambiza da aka masa, dole ne a bisa ɗabi'ar da ya samu kansa a kanta yana da tambayoyi guda uku.
Na'am. Na'am.
Yana da tambayoyi guda uku. Wannan kuma ba mu muka ƙirƙire su ba ko kuma muka ce akwai wata aya ta faɗe su ko akwai wani hadisi ya faɗe su. Kowanne a cikinmu wujidanan bisa istiqra mun yi idrakin cewa kowa ya wannan tambayar.
Na'am.
Sai da in na yi ta nace kai ma kana, sai ka ce ai ni ma ina yi. In nace wancan yana yi, shi ma sai ce min yana yi, shi ma wannan tambayar sai ce min yana yi.
Sosai.
Kowa ya ce yana yi. Sai muka yi idrakin cewa ɗabi'a ce zatiya a yawa ga ɗan adam cewa yayi wannan tambayoyi din.
Zatiya ga ɗan adam.
Haka an kuna tafiya kan hanya ɗabi'atan ne in ko wani ya ganku ko kuma ku kanku. Har abada za kuma tambaya cewa wai ni daga ina nake?
Na'am.
Ko baka tambaya kai daga ina kake?
Sosai.
Asalinka ina ne?
Sosai.
In kai baka yi tambaya ba, wani in yi gamu da kai zai tambaye ka, wane Mustapha, wai kai daga ina kake?
To wani zai yi.
Ko ba ga wani ɗabi'a mutane ba?
Na'am. Sosai.
Da mutum ya gamu da kai bai san ka ba, daga ina yake kai?
Ana gaisawa ko kuma fa shi abin da ma yake a hadafin shi ma shi dai shi tambaye ka ji ina kake.
Ko da ina gaisa da ce daga ina kake kai? Kuma ko da ƙasar ku ɗaya ce, sai tambaye ka, wane wai kai Dan wani ɓangare ne?
Na'am. Na'am.
Ina a garin ku yake?
A arewa ma wani ɓangare kai.
Wani ɓangare kake? Wani gari kake?
Na'am.
Ko aka ko wani ƙauye kake a cikinsa?
Sosai, sosai.
Sai tambaye ka wannan. Wai shi wannan kan waye asali, ina ne asalinsa?
Sosai.
Dan ina ne?
Sosai.
Da ya ga mutum iya magana mai daɗi misali, sai ce shi wannan dan ina ne?
Sosai.
Ko kuma yana mummunan magana, duk ɗaya ne. Ko yana mummunan iya ɓatanci, shi ko wannan dan wacce lahira ce?
Sosai. Sosai. Daga wace duniya ya shigo?
Daga wacce duniya yake? Mutum yana da ɗabi'ar tambayar almadi, abin da ya gabata.
Na'am.
To sai ka ce, to kawai mai amfanin wannan tambayar taka?
Sosai.
Sai ce saboda ni sanin asalinsa zai sa in gane ashe da me yasa ɗabi'arsa take haka.
Sosai.
In na san asalinsa, na san ɗabi'arsa.
Sosai.
Ko ba haka ba?
Sosai.
To kowa ya tambayar cewa ni kaina daga ina nake?
Na'am.
Daga ina nake? Wannan tambaya anil madi ne. Sannan kuma kowa yana tambayar kansa, yanzu ni a ina nake? Ko da bai faɗe ta a matsayin furuci tambaya ba, amma hatman yana waiwayen abin da ke kewaye da shi. Yana ga cewa to shi yanzu me ya kamata ya yi? Shine cewa a ina nake?
Sosai. Sosai.
A ina nake? Ma'ana me ya kamata in yi ne? Tunda yanayin wurin da nake shi zai sa ni in zaɓi abin da ya kamata in yi.
Sosai. Sosai. Kuma
Ko ba haka ba?
na'am.
In ina ƙauye akwai abin da ya dace in yi. In ina, Allah ya ban sunansa, in ina cikin birni ne akwai yanda ya kamata in tasarrufin da zan yi. In ina cikin ɗauri ne ko ina waje akwai kamar abin da ya kamata in yi.
Sosai.
Duk inda na sami muhalli na, wannan muhalli ɗin yana shimfiɗa min wata doka.
Na'am. Na'am, sosai.
Kuma ba da zaɓin kaina ba fa.
Kuma mutum zai zamanto
Na'am, ina da zaɓi wajen motsin, amma wannan ɗabi'a ba zaɓi na ne ba.
mutum zai zama tilas ya bi wannan ƙa'ida.
Saboda me? Kaga mutum bai zaɓi mahaifinsa ba. Ko ka zaɓi mahaifinka?
Babu.
Mutum bai zaɓi mahaifiyarsa ba.
Na'am.
Mutum bai zaɓi zamanin da za a haife shi ba.
Sosai.
Mutum bai zaɓi mahallin da za a haife shi ba.
Na'am.
Mutum bai zaɓi jinsin da za a haife shi a kansa, mace ko namiji ne ba. Bai zaɓi kalansa ba.
Sosai.
Ko ba haka ba?
Na'am.
Duk wannan baka da zaɓi a cikinsu. Amma wala zamanan wala makanan wala wad'an wala shaklan wala kawai sai dai ka samu kanka. To ko bisa yanayin ɗabi'ar da ka samu kanka a cikinta, to motsinka da harkarka da aikinka zai yi macin da wannan ne.
Sosai. Sosai.
Ko ba haka ba?
Na'am.
Wanda za a samu kansa cikin barayi, kaga wal iyazu billah.
Na'am, shi ma zai ɗana.
Aha. Wanda ya samu kansa cikin almajirai, Aha.
Shi ma zai abin nan. Na'am.
Kowa yadda ya samu kansa wannan iya masa tasiri. To amma tasirin iya da zaɓi a cikin safa.
Na'am.
In ya ga dama zai iya fanɗarewa.
Na'am.
Ko ba a ga wannan ba?
Da yawa yake fa.
Ga yaran da ake samun su a gidan malamai, uba, uwa, iyaye da kakanni, amma sai su zama bindin kare.
Na'am. Wallahi malam.
Ko ba haka ne ba?
In amma aka ce ɗan gidan wane ne za ka yi mamaki. Ce anya ko malam wane shi adda wane.
Zaka mamaki. Kamar wannan wancan shirin da ya wuce, wacce Sayyida Maryam ala nabiyina wa alihi wa alaiha salam, lokacin da ta taho da Annabi Isa a hannunta, mutane suka tsaya karaf.
Na'am. Na'am, alqaddisa.
Abinda suka fara tuna mata da shi, ya ukhta Harun,
Ya ukhta Harun ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya.
kaga sun tafi badi, sun tafi baya, sun ce sun ba asali, sun koma asali, sun ce habba wannan asali naki bai dace da wannan aikin ba.
Na sun koma madi.
Asalan dan uwanki fa, ki duba wani ne, yawwa yan gidan kaza ne fa ke, ki duba dan uwanki wane, uwarki ba fa an sanan nace ɗahira, ubanki fa an san shi waye, ki ko me kaki da wannan aiki?
Saboda ke 'yar gida kaza ce.
Ba ki gado shi ba, ba shi da asali a wurin a tsatsonki.
Wato da istilahin Hausawa, kifi bai yi halin ruwa ba.
Ki bai halin ruwa ba. Haka ana komawa asali.
Sosai sosai.
Hakan nan kuma akasin haka. Akan samu a gidan Fir'auna ko a gidan hamshakin ɓarawo ko a gidan
Mutumin da yake dai sai addu'a. Kuma sai a samu wani mutumin kirki wanda ya ka nasa ba shiga gidan ba a karɓa.
yawwa, sai ga mutumin kirki anya ko wani dan wani ne?
Ala ala ya ce ku dai bincika ta yi mun cewa dai kuke.
A wata bincike akwai dai wani kuskure a cikin lamarin ɗin.
Na'am.
To haga madi, tambayar baya ɗin tana da dalili, saboda tana da tasiri aƙalla 50% a motsin mutum da suluk ɗin mutum.
Sosai. Na'am.
To amma ya ga dama ya canza. To wannan tambaya ta farko. Tambaya ta biyu ɗin, a ina yake ɗin? Saboda ina yake ɗin Tana da muhimmanci.
Na'am.
Da mai tafi da muhimmanci? Saboda tambaya ta zo gaba, ina za shi?
Na'am.
Kowanne a cikinmu bayan ya samu kansa a yau ɗin nan, to yana tambayar fa gobe fa.
Sosai.
Ina ce makoma? Ina nake hange? Ina nake hari?
Sosai.
Ina nake so in je? Me nake so in samar wa kaina?
Na'am.
Me nake so in lamunce wa kaina?
Na'am.
Me na kasu ne a gare ni yanzu wanda kamata ya yanzu in yi himma wurin in cika shi?
Na'am. In cike sosai.
Minne buri ne nake da shi? Dalilin burin saboda wani naƙasu ne yanzu, saboda abin da kake da shi baka neman sa.
Sosai. Na'am.
Sai a ce masa tahsilu hasil.
Na'am.
Wannan ku ana cewa masu hankali ba sa yin sa.
Ba sa yin. Na'am.
Mutum baya neman abin da yana da shi.
Na'am.
Wani zai maki cewa malam kai ƙarya, saboda mutum ya iya da kuɗi kuma ya neman kuɗi.
Na'am, bai
Sai in ce wannan wanda ya nema din yana da shi?
baya da shi.
Ya to shikenan.
Yana neman wani abu ne da baya da ba wanda yake da.
Yau wanda ba shi da shi ba wanda yake da shi ba. Ma'ana abin da ake nufi da wanda yake da shi, kamar kai ne ga wasu kuɗi a hannunka, wannan kana da su, sace kana neman su ma, wannan shine ake cewa nan ba zai yi ba.
Na'am. Na'am. Kaman ƙofa tana buɗe kuma ka ce za ka buɗe.
Amma kana da wannan yawa za ka buɗe ta,
Na'am, buɗe take kuma ka ce buɗe ta za ka yi.
kaga wannan bai hauka ne wannan. Kana da su ga su a hannunka kuma ce kana neman su din. A'a, kana neman wasu ne ka ƙaka, ba wa'annan da ka mallaka ba, kana neman wasu ne ka ƙara su a kai.
Ba waɗannan na cikin hannu ba. Sosai. Adadin kake so ya ƙaru.
Yawwa, wancan baka da shi. To har abada mutum iya neman abin da ba shi da shi ne. Abin da yake da shi baya neman sa.
Na'am.
Ko ba haka ba? Kana da hankalin da Allah ya maka shi, kuma yana mai kyau ne, kuma yana tunani, yana fahimta, kuma yana hukunci.
Sosai.
Sai ce kuma kana neman hankali. Sai a ce wani banda wannan wanda yake da shi, aka ce a wannan wanda nake da shi din, sai ce wannan hauka ne.
Na'am.
Mutum baya neman abin da iya da shi, yanda baya neman abin da ya jahilta.
Na'am. Na'am.
To bisa wannan ɗabi'ar da ka samu kanka a cikinta za ta ayyana maka hadafi ne. Yadda da ka samu kanka a cikinta, muhit zai ayyana maka hadafi ne.
Na'am.
Wannan hadafin shine zai zamanto shine abin da zai ayyana maka motsinka da nau'in motsin da za ka yi.
Sosai.
Wannan shine ideologiya. Buƙatunka ne suke ayyana maka, suke sa maka wani tsari na tafiya na motsi. Ana ce masa kharita,
Na'am.
map. Zai sa maka wannan map ɗin, zai ayyana maka hadafi, zai ayyana maka hanyoyin da za ka bi wajen riskar wannan hadafi ɗin.
Na'am. Za ka bi wajen haƙƙaƙa hadafi.
Wannan kuma shine kallon na mustaqbal. Ina zani? Haka tambayar daga ina nake?
Na'am.
A ina nake? Saboda wannan ina nake ɗin yanzu yakan ayyana min wasu abubuwa ne.
Na'am.
Da wannan abubuwan ina zani? Wannan tambaya guda uku. Kowace tambaya a duniyar ɗan adam takan koma kan wannan tambaya guda uku ne. Kada mutum ya mutum musu kuma ya je ya kure tunaninsa ya gani. Ban ce musulmi, ban ce arne, ban ce mai aƙida kaza, mai addini kaza, mai mazhaba kaza, ban ce wannan ba. Duk mutum ya je ya zauna, amma ya koma ɗan adam ta kansa, ya koma kansa a mutum, ya bar wannan gado nasa na addini, na al'ada, na wani waya, duk ya ba su, duk ya sauke min wannan. Sai da akwai wanda suke motsi kawai bisa al'ada, wanda suke motsi bisa gado.
Sosai, kawai su haka muka ga ana yi shi kenan.
Shi ke haka. Inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim wa kunna nakhudu ma'al kha'idin.
Wa inna ala atharihim muqtadun. Ko da ko abun ya saba ma yanda ke so, tunda dai haka ake yi.
To ba mu son wannan. Muna son ka koma wa kanka ba tare da ka sa addini a gaba ba ko mazhaba ko wani abu, kawai kanka, just kawai ɗan adam ta kanka kawai.
Na'am.
Wannan ba sa ka guje mata ba. Kuma ita wannan huduri ne a wurinka.
Sosai.
Yawa, ba labari aka baka ba, kanka ba labari ake baka ita ba, kai ne ga kana cikin kanka, kana idrakin kanka da kanka.
Sosai.
Wannan shi ne mutum, saboda al-insanu wa'in ya'i wa ya'i annahu ya'i.
Na'am. Na'am.
Mutum yana fahimta kuma yana fahimtar cewa yana fahimta. Yawa, ba kawai yana fahimta ba ne ba, yana karɓa ne kacin daga waje ba kawai. Yana yin wannan aikin kuma ya san cewa yana yin wannan aikin din.
Ya san da wannan motsin nashi.
Wannan shi ne bambancin mutum. Wasu sauran dabbobi suna idraki, suna riska, amma ba san cewa suna riska ba. Wato suna da idon kallon waje, amma ba su da idon kallon cikinsu.
Ɗan adam yana da duka wannan biyu.
Sosai.
To sai mutum sai zo na ga cewa duk abin da yake tsarawa a rayuwarsa wallahi zai koma ɗayan daga cikin wannan tambayoyin guda uku ne. Kuma ce guda ya gani.
Na'am.
In harin sa yayi gida ne, yayi mata ne, yayi kuɗi ne, yayi wani waye, duk bisa wannan ne.
Na'am. Yau yake so ya gyara ko kuma gobe.
Gobe. Kuma wannan neman na gobe ɗin yau ce ta sashi wannan nema ɗin.
Sosai. Na'am.
Yau ne ta sashi wannan nema ɗin.
Tabbas.
Wani kuma saboda baya sa ne ya gado daga baya ne, shi ya sa shi yake wani motsi na musamman.
Abin da ya hurce kewa sosai sosai. Na'am.
Ana ganin irin wannan, za ga wannan an ce mashi shi ɗan gidan sarki ne, ɗan gidan sarauta ne, sai ga har tafiyarsa daban take.
Sosai.
Wai shi saboda akwai wani abu da ya gado can baya, dole ya aiki da shi.
Eh, wani ma gare shi.
Yawa yawa, wani ba digare shi, dole ya aiki da shi a yanzu. Wannan shi ayyana masa motsinsa da suluk ɗinsa.
Sosai.
Sai ga iya tafiya wata daban ma. Ko ba haka ba?
Sosai.
Wani ɗan gidan malam wani ne, sai ga yana ƙoƙarin sa rawani, yana ƙoƙarin sa babban riga, yawa sa ashe ɗan aha ta karatu.
Na'am, ya kuma riƙe carbin shi. Allahumma ko da lam yakun ahlan.
Saboda shi fa madi ɗinsa gidansu kaza ne.
Na'am, to malam, da yake ana nuna mana lokacin hutu yayi, za mu je hutu wanda in muka dawo sai ku kammala wannan bahasi.
Insha Allah.
Masu kallonmu masu daraja, da fatan wannan bahasi ya kayatar kuma ya amfanar. Kamar yadda aka saba, insha Allah za mu je hutu wanda in muka dawo insha Allah malam zai ci gaba daga inda ya tsaya. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallonmu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akar makalla, kuna bayyana mana ɗabi'an ɗan adam ko kuma tambayoyin da suke tare da ɗan adam.
Na.
Abin da ya wuce da kuma halin da yake yanzu da kuma abin da zai zo.
Ciki ba. Zai zo nan gaba.
To sai muka je hutu, bismillah kuma.
Na. To kaga inda yake, ta inda ya bullo yana da ta'asiri akan aƙidarsa.
Sosai.
Ma'ana akan gamsuwar da ya yi akan duk aƙida. Ina nufin ba duk ina nufin aƙidar addini ba fa a nan.
Na'am.
Ina nufin kowace iriyar mazhaba ta tafiya da motsi da ka ɗauka wa kanka.
Na'am.
Hatta abin da suke kiransa shirka ko abin da suke kiransa kafirci ko abin da suke kiransa rashin addini, wannan ma mazhaba ne.
Na'am.
Mutum baya zama hakan nan ba shi da mazhaba,
Na'am.
baya zama ba shi da aƙida, ƙarya ce. Shi yasa na ce wannan 'yan tsakiyar ɗin 'yan ba ruwanmu ƙarya ne. Ba wani abu sunansa 'yan ba ruwanmu.
Na'am.
Wannan duniya ɗin fage biyu ne. Ko kana cikin fagen daga na dama ko kana cikin fagen daga na hagu.
Daga. Ko na'am. Na hannu. Shi yasa ai Allah ta'ala ke cewa fa ashabul yamin ma ashabul yamin ma ashabul shimal.
Ma ashabul shimal. In ka tsaya a tsakiya ka ce ai ni ba ruwana da yamin ko shimal, sai in ce wannan tsakiya ɗin ma shimal ce. Tsakiyar kanta
Tunda baka rinjayar da gaskiyan ba.
yawwa laysa ba'da al-haqqi
Illa dalal fa madha ba'da al-haqq illa dalal illa dalal fa anna tusrafun.
famadha ba'da al-haqqi illa ad-dalal. Me tambaya ma ake?
Haka.
Akwai wani wuri, akwai wani abu ne tukunna ma ai babu shi ne ma. Bayan gaskiya kawai gaskiya shine waqi, gaskiya shine abin da ke akwai shi, kana kuma riskarsa, akwai shi kuma ana iya riskarsa.
Sosai.
Abin da yake ba waƙi ba shikenan, bayan samuwa babu sai me? Sai rashin samuwa.
Sosai.
Ashe wa naqidahu. In ma akwai shi wannan abun, babu shi kuma babu ce, babu ita babu ce, babu ba ta da wani hukunci.
In ma babu shi.
To in ka tsaya a tsakiya ma za ka tafi ɓangaren babu ne. Babu a wannan tafiya ta ranka nake magana.
Na'am.
Za mu zo dagar Imam Husaini, amma yanzu a ranka. Saboda haka wannan tambayoyi guda uku ɗin, duk wata tambaya ta kan koma kansu ne. In tambayar asali ake yi, to ana son a san me yasa wannan yake wannan motsi ɗin, me yasa yake wannan aiki ɗin.
Sosan gaske.
In tambayar yau ake yi, saboda ana so a ayyana me za a yi gobe ne.
Sosai.
Bisa wannan mahanga ɗin, bisa wannan ideologiya ɗin, wannan aƙida ɗin, a lisanin a harshen addini ana cewa wannan mahanga ɗin ana cewa mata usuluddin.
Na'am.
Ana cewa wannan ideologiya ɗin, wannan nizamin suluki ɗin, nizamin wannan motsi ɗin, nizamin aiki ɗin, ana kiransa furu addini.
Na'am.
Kaga su wa'annan far'uddin ya samo asali ne daga usuluddin, daidai gwargwadon i'tiqad ɗinka da gamsuwa da kai da wannan i'tiqad ɗin na madi na bayanka, na asalinka kenan.
Daga usul ne. Na'am.
Ka gane daidai wannan i'tiqad ɗin naka Shi zai ayyana maka nau'in mu'amalarka.
Na'am.
Za ka ga mu'amalar mumini, yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana kiyayewa ta da wasu abubuwa. Wancan fa da ba shi da wannan.
Na'am.
Da ba wani abu sunansa akwai wani wanda ya halicce ni.
Na'am. Kawai harkokin shi yake gaba gaɗi.
Babu wani abu sunansa akwai wata yauwa, ba wani abu sunansa akwai lahira, akwai hisabi, akwai kitabi.
Mhm. Mhm.
Duk wannan ba sha'aninsa ba ne ba. Saboda ka lura da ka ga aikinsa, aikinsa daban yake.
Na'am. Na'am.
Saboda ba abin da zai hana shi biya wa sha'awarsa buƙata.
Mhm. Na'am.
Ba abin da yake hana shi hanin na cikin rai fa da ya biya wa fushinsa buƙata.
Mhm. Bukatar shi.
In tashi neman sha'awarsa zai yi kawai, ba ruwansa halal ko haram ko mai kyau ko mummuna.
Mhm.
In ya ayyana cewa kai abokin gabarsa ne, ka zama masa hatsari a maslaharsa wannan ta nan ta yanzu, saboda haka zai kawar da kai ne.
Mhm. Mhm. Kawai zai ɗauki mataki.
Na gamawa da kai.
Mhm.
Shi yasa har abada azzalimai tunaninsu su kashe ka.
Kawai su kashe.
In an kashe ka shi kenan an gama da al'amuran, an zauna lafiya.
Na'am.
Saboda ai kai hatsari ne.
Mhm.
Yanda muke mu ɗauki nafsin misalin, kada mu mamaki da me yasa suke wannan aiki din, kada ka yi mamakin sa, kai ma kana yi.
Sosai.
Yanzu ka ga kunama a ƙofar gidanka, yaranka suna shiga suna fita, iyalinka suna shiga, kai ma kana shiga kana fita.
Na'am. Kawai mutum zai ɗauki wani abu ne.
Za ka ce a tunda bata harbi kowa ba, bata mun bata ba kowa illa a gidana ba, sai ka dan sa kara ka kaɗe ta ka ce tafi tafi.
Mhm. Ai in ma aka ga mutum yana nan za a ce to kai anya kowa ne ya san me shi ke yi.
Taɓe ne.
Mhm.
Ai kana ganin ta zaka fusata.
Sosai.
Tsika jikinka za ta tashi. Ka ta tsalle in akwai wata sanda ko nan ko da sawunka ne sai ka tsalle ka sauko diddimin ka gaba ɗaya kanta. Kuma bayan ta mutu din ba sai ka ta murza ta.
Eh, saboda tabbatarwa.
Ta fita cewa ta gama. Haba hatsari irin wannan.
Mhm.
Ka gane? Hakan nan maciji ka gani.
Sosai.
Bai maka komai fa. Ya tafiyarsa kawai, ya ganinsa kawai ya zo wurin kusa da maslaharka.
Mhm.
To wannan hukuncinsa destroying ne kawai, kashewa ne, rushewa, gamawa da shi ne gaba ɗaya.
Hukuncin. Na'am.
Ta wannan hanyar ne kawai zaka guji sharrinsa.
Mhm.
Saboda shi azzalimi in ka zama masa hatsari akan maslahar mulkinsa ko a maslahar mutanen da ya wawantar suna masa bauta, ka zo kana yawa kana so ka zo kana waye musu kai, ko ba da haka ba, to za ka faɗa mutanen garinku.
Na'am. Na'am, shina ganin kana so ka raba shi da bayu ne. Ka waye musu kai sosai. Sosai. Lalle wannan maganan da kuka yi malam na ƙarshe, yanzu abin da yake faruwa duniya mu kenan.
Mantiki ne. Ko da duniyar Turai.
Yau in ka hoto ka yi magana akan zaluncin da Faransa take yi, Faransa za ta turo ma'aikatanta a nan ƙasan da kake su zo su kama.
To a gama da kai.
Yanzu American ta turo ma'aikatanta sun zo sun yi abin da suka yi a cikin 'yan uwa.
Ga sai a Iraki,
Mhm.
ga Afghanistan,
Gashi malam.
ga Syria, duk inda suka sa hannunsu, ka gane, sai ya yi ɗoyi.
To barna za su yi. Mhm.
Saboda kuma su a nasu mahanga ɗin maslaha suke kariya, kuma ba ɓoyewa suka yi ba.
Mhm.
Musamman ma shi shugabansu na yanzu, shi ba ɓoyewa yake ba.
Mhm.
Sai ni wannan ba mutane ba ne ba, wancan mutane Iraki ne a wurin mutane ne. Wasu ne kawai, wasu mutum 10 ne, dukkan sun saba wa junansu, kowa yana zagin dan uwansa, ya dukan dan uwansa. Wasu mutane ne kawai masu saɓani da juna. Mu abin da ya kawo mu man fetur ɗinsu ne, kuma shi za mu ɗauka.
Na'am.
To ai ba hakkinmu ne ba, hakkin mutane ce. Wace maka mutane ne ni a wurina? Faɗa yayi a gidan talabijin a kunnen kowa, ya ce wace maka mutane Iraki ne mutane ne? Wasu dabbobi ne masu faɗa da juna. Wassalam. Mu muka san kima da darajar abin da yake ƙasan ƙasarsu.
Mm. Shi yasa suka wautatar da mutane.
Suko suna nan suna ta karo da juna, suna ta gwabza kansu da juna. Su je su ta yi, ni a ɗauko wannan arzikin in je in amfani da shi, tunda su ba su iya amfani da shi ba, zan yi amfani da shi.
Na'am.
Su kuma ƙasashen Laraba da suke ba mu, su ma ba san me za su yi da shi ba. Allah ya kawo musu siya da yawa. Saniya ce mai nono da yawa, bata san me za ta yi da shi ba, bata san amfaninsa ba.
Kawai a zo a tatse.
Sai mu tatsa mu je wanda muka san amfaninsa mu yi amfani da shi da ya dace, tunda su ba san me za su yi da shi ba, su miƙo mana shi, mu mun san abin da za mu yi da shi.
Mhm. Na'am.
To ai ba hakkin ka ba ne ba. Sai ce to Mutumin da bai san amfanin abu ba kuma sai zama hakkinsa?
Sai a bar shi ya lalace ma?
Bishi lalace kawai. Ha ba ka ba. Wannan shine aƙidarsa. Kuma shine duk aƙidar mutanensa. Kada su wani ƙarya wasu wayayyu ne. Wannan ita ce ƙarshen wayewarsu.
Na'am.
Wannan ita ce min al-ilm.
Zalika mablaghuhum min al-ilm.
Wannan ita ce wayewarsu. Ya'lamuna zahiran wa hum ghafilun.
Min al-hayati ad-dunya wa hum an al-akhirati ghafilun.
Ba me lahira, me ka je lahira ka ganta an turo maka SMS daga can ne?
Waye je ya dawo ya ba da labari?
An bugo maka waya, waye baka labari? Da Allah baka fara can da Allah. Zahir wannan shine zahirin abin da ke akwai shi, wannan shine gaskiya. Wancan da babu shine na gan shi ne? Na da shi wannan. Wannan ita ce mahangar su. Wannan ita ce nazara kauniya din su.
Na'am.
Kuma ita ayyana musu wannan ideologiya da suke akan ta yau. Ita ayyana musu wannan motsin da suke, wannan sulukin da suke da mutane.
Na'am.
Ba mai mutunci a wurinsu. Ba mai arziki sai kansu.
Na'am.
In kai kana cikin ƙasar su kai sata, to an dinga fallasa ka a jarida da ba a ɗaure ka a kore ka daga aiki ka sauka daga aiki. In wani ma ƙasan a ma'aikata ka a ƙasan ka yake aiki, ma'aikaci ne a ƙasan ka, a ƙasan shugabancin ka, in yayi sata kai sai ka je ka yi ritaya.
Sosai.
Sai kai ka sauka daga aiki, ba ritaya ba kai, sai ka je ka sauka daga aiki. Ko ba kai kai sata ba, wanda yake ƙasa da kai ne sai kai ka sauka daga aiki. Amma ɓarawo in ya sato da ƙasarsa ta Afirka ko ta Asiya ko ta Amurka Latin ko ta ina ne, in dai ba Europe ba ne ba, ba da ƙasar Turai ba ne ba, in yi sata da ƙasarsa hamshakiyar sata, sai su tare shi da hannu biyu biyu.
Mhm. Mhm. Na'am. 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 Sai su
In an ce to ga wancan da ya sata da wani ma'aikaci ya sata ƙasarsa kun ya sauka daga aiki ko kun sauke shi daga aiki.
Na'am.
Wannan ko kuɗin ƙasarsa ya sato, ya aka ku tarbe shi.
Ya sato ya kawo. Mhm, mhm.
Ma'ana shi wannan ba ɓarawo ba ne ba, wancan ɓarawo ne, shi wannan ba ɓarawo ba ne ba. Sai su ce maka a maslahar ƙasarmu.
Wanda kuma haka ne. Za ka ga kuma su mutanenmu
Maslahar ƙasarmu, mu ina ruwanmu in shi jaki ne ko shi wawa ne. Ina ruwanmu daga mutanen da ya karɓo ya sato daga wurinsa, mutanen sa wanda ya sato daga wurinsa wannan kayan. Ina ruwanmu da mu su mutane ne ma tukunna?
wanda za ka ga 'yan siyasan mu kuɗin mu haka suke ɗauka suna kai Turai.
Su mutane ne? Wace su mutane ne?
Na'am.
Mu ne mutane.
Mhm.
Saboda haka don wata dabba ta yi ta saci kayan dabbobi ta kawo mana mu mutane, sai mu ce ha wannan hakkin dabbobi ne mayar musu?
Na'am. Mhm. Allah.
Ba mu da wannan mu.
Mhm.
Wannan ita ce mahangarsu, wannan ita ce ideologiya ta su. To mun karkare wanda ba su namu. So mutum da wannan ɓangare guda uku, yau ga mun samu masa wani ɓangare mai muhimmancin gaske, shine mahanga.
Na'am. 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 Kinan akan makalla kana so ka ce waɗannan abubuwan kamar dan wannan ɓangaren.
Don wannan mahangar ce aka samar da su.
Na'am.
Wannan haɗin gambizan, wannan fagen fama ɗin, wannan yaƙin da Allah ya halicce ka a kansa, ko ka so ko ka ƙi kana cikinsa.
Mhm. Mhm. Na'am. Na'am.
Wannan yaƙin da kake yin sa a cikin ranka shine ake ganin sa a waje.
Na'am. Mhm.
Wannan mahanga da kake da ita a cikin ranka ita ce ake ganin ta a aiwace a gare ka a waje.
Na'am. Na'am.
Sai gwargwadon wannan mahanga ɗin taka, gwargwadon aikinka da famanka da ƙoƙarinka da himmarka a nan bayan ƙasa.
Mhm.
Mece ce makoma?
Na'am.
In makomarka 'yar kilo 20 ce, guzurinka na kilo 20 ne.
Na'am. Sosan gaske.
In makomarka ta kilo 1000 ce, guzurinka da shirinka na kilo 1000 ne.
Na'am.
Saboda wannan guzurin kana buƙatar sa, wannan guzurin su ne junudal al'aql.
Na'am.
Shi ko wancan da ya ƙi yin guzuri, to kaga rashin yin guzuri ɗin su ne junudal jahal, tunda ya jahilci inda yake so ya tafi ɗin, ya sa a ransa cewa kilomita 20 ne.
Mhm. Na'am. Sosai. Na'am.
Da ya kama tafiya ɗin sai ga ya ƙure kilomita 20 ɗin ya zo, har ga shi ya wuce ta bai riski garin ba.
Mhm. To.
Ashe ya yi kuskure wajen ta'ayinin cewa kilo 20 ne. Da yake ta bincike iya tafiya kilo 30, kilo 100, 200, 300, duk bai gama, har yanzu bai gama ba.
Na'am.
Abin da aka ce masa kilo, abin da ya ɗauka kilo 20 ne. Sai ce me yake faruwa ne? Sai aka ce maka wace maka kilo 1000 ne.
To. Nan ne mushkilan za ta fara.
Yawwa, nan ne kuma matsala ta fara.
Tunda ai shi bai shirye wannan tafiyan ba.
Bai yawwa bai shirya ba.
Na'am. Mhm.
Saboda haka duk mutumin da a cikin ransa bai shirya wa tafi, bai au na farko bai yi ta'ayini ba sahihi.
Mhm. Sosai.
Na tafarkinsa ba, bai yi ta'ayini sahihi na ta inda ya bullo, bai yi ta'ayini sahihi a inda yake yanzu ba, to wannan duk motsinsa zai zamanto kuskure ne.
Mhm. Mhm. Na'am. Mhm. Akan kuskure ne. Na'am.
Kuma duk tafiyar da yake yi mabal asali ma ya ɗauki hanyar da ma ba ita ce ba inda ke so tafi ba.
Mhm.
Inda ke so tafi gabas ne, shi kuma sai ɗauki hanyar yamma.
Mhm.
Saboda ko da ya ƙara sauri, ya ƙara kuzari, ya ƙara gudu, ba abin da yake sai nisa da yake ƙara kansa akan hadafinsa.
As-sa'iru ala ghairi basira.
Ala ghairi basiratin
La yazdaduhu sur'atu sayri illa bu'da.
la tuziduhu zur'at sayri illa bu'dan.
Na'am.
Amilatun sannan kuma
Nasiba. Tasla naran hamiya.
ta yi aikin, ta yi kuzari, ta sha wahala,
Mm. Mhm. Amma mai wahaldawa ne.
amma wahalar duk ta tafi a banza, tafi ya shiga wuta.
A banza a wofi.
Wannan shiri ɗin da za ka yi shi zai ayyana cewa kana cikin rundunar Imam Husaini
Mhm. Eh, ko kuma rundunar Yazidu.
yawwa ko kana cikin rundunar Yazidu.
Na'am. Na'am.
Hur ibn Yazid
Amuli ko bin Riyah.
al-Riyahi, ko ba haka ba?
Mhm.
Wannan Hur ɗin za ga a nan fagen fama ɗaya canza ra'ayinsa,
Mhm.
ko ba haka ba? A nan cikin fagen fama ɗaya canza ra'ayinsa ya tafi, shine komanda a ɓangaren wanda rundunar da ta huɗu ita Kufa, ɓangaren rundunar Ibn Ziyad, a ɓangaren rundunar Yazidu kenan iya cewa shi komanda ne,
Sosai. Na'am. Na'am. Mhm.
kuma iya tafe da mutane da sojojinsa, iya komandan ɗinsu.
Mhm.
Shi ya fara tarban Imam Husaini. Makami ya wuce komanda, kai yake ba da umarni,
A yaƙi shi kenan, shi yanzu mai ba da umarni ne.
shi ne ba da umarni ne, komanda ne, ko ba haka ba?
Na'am. Sosai.
Kuma ya san irin wahalar da ya sha sannan ya riski wannan matsayi ɗin, tunda ba kowa ne ake ɗauko shi daga titi a bashi komanda ba,
Matsayin. Mhm. Na.
ko ba haka ba?
Sosai.
Dole sai akwai wasu shekaru da ya kashe su yana wannan aiki ɗin, cancanta da gwarzantaka da shiga da jarraba yaƙi sau ɗaya sau biyu, ko ba haka ba?
Sosai.
Da lidin da jagorancin yaƙi sau ɗaya sau biyu sau uku.
Na'am, da kuma yadda zai iya gudanar da al'amura.
Aha, akwai adadin na ƙwarewa, ko ba ka khibra ake ce masa.
Na'am. Sosai.
So sai da yawan ne ya zama komanda, kuma an san shi gwarzo ne, an san shi mayaƙi ne, ko ba ka?
Mhm.
Tunda wancan zamanin gwarzayen gwarzayen gaske ne, tunda da hannu ake fafata, ba kamar yanzu daga nesa za ka yi harbi ba, kana ka fake bayan wani simintin ka.
Sosai ba. Sosai.
A ba irin wannan ba ne ba, gwarzantakar ta gaske ne a wannan zamani din,
Mhm. Na'am.
ko ba ba? Ba ta yanzu ba ne talabewa ba
Sosai ma. Mhm.
bayan bindiga. So ya komanda ne.
Na'am.
Ya zo gaba da Imam Hussein, kowa ya san abin da ya faru da shi. A lokacin da Imam Hussein ya ce ya hana Imam Hussein ruwa ko kuma ya ƙoƙarin sauransu, Imam Hussein ya faɗa masa wata kalma, ya ce thakilatka ummuk, da a ce uwarka ta lokacin da take ɗauke da cikinka ya zube akan ka samu kanka a wannan matsayin da yake tare da ni ci.
Mm. Na'am.
Anan sai kaza kaza sai shiru, ce a'a gaskiya ni ba zan iya cewa wani abu ba, da wani ne ba kai ba
Na'am, da yana da magana.
ka faɗa min wannan kalma ɗin, da ina da magana tare da shi, amma kai uwarka ban isa in faɗin mata wannan lafazi ɗin ba.
Na'am.
Uwarka ban isa in mata lafazi ɗin ba. Ma'ana shi a nasa mahanga ɗin, a tasa aƙida ɗin, ya san cewa uwar Imam Husaini alaihi salam ta fi uwarsa.
Na'am. Mhm. Alaihi afdalu salatu wassalam. Na'am. Shi kenan wannan yana da hangen nesa kenan.
Wannan iya da kafin hangen nesa, iya da wani hangen baya ɗin.
Na'am.
Min aina ɗin, ya san Imam Husaini min aina yake, da ina yake, shi ya san kansa daga ina yake.
Na'am. Na'am. Sosai.
Ya san wace ce uwar Imam Hussein, ya san wace ce uwarsa.
Mhm. Na'am.
Sai daga sai bai kiyasta uwarsa ba da uwar Imam Hussein. Ka san ko mutum namiji, musamman ma namiji, ya yadda ka yawa shi kumanda malam ga kuma sojojinsa, kuma ya tare wa'annan yan kaɗan yan tsiraru.
Sosai. Har ma da yake ji gashi fagen yaƙi, gashi komanda, ga ƙarhi, ga makamai. Sosai. Sosai.
Shi yanzu shi adda mulki, shi ke motsa sai daga da shi ne ya karkata su suka zo nan Ninawa, suka zo nan fagen famal Karbala kai.
Na'am.
So aƙida da yake da ita ta cewa uwar Imam Hussein ta fi uwarsa,
Na'am.
kuma iya mutunta wannan ɗin cewa ƴar manzo ne.
Mhm. Na'am.
Kaga Bai kawo hadisin cewa Husainun minni wa ana min Husain.
wa ana min Hussein.
Bai kawo hadisin da yake cewa Alhassan wal Husain imama qama aw qada. Bai kawo hadisin Alhassan wal Husain sayyida shababi ahli aljanna.
Shababi. Na'am.
Ko ba haka ba? Duk wannan bai kawo su ba. Bai kawo ahabba Allahu man ahabba Husainan ba.
Al-Hussein. Na'am.
Shi ya kawo wannan hadisan?
La.
Ya kawo ayoyi kafin hadisai din, ya kawo ayoyin da suka ce la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddatu fil qurba?
La.
Bai kawo wannan ayar ba. Inma yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tathira, bai kawo wannan ayar ba.
Na'am.
Inma waliyukum Allahu wa rasuluhu alladhina
Na'am. Yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum raki'un.
wa atuna az-zakata wa hum raki'un, bai kawo wannan ba. Yas'alunaka amma yatasaalun 'an an-naba'i al-'azim, bai kawo wannan ba. Ulaika hum khairul bariya, bai kawo wannan ba. Duk wannan ayoyin da wannan da suke magana akan Ahlul Bait shi bai kawo su ba. Sam ko a ransa ba zo ba. Amma da ya san Sayyida Fatima salamullah alaiha jikar yar manzo ce,
Salamullahi ala maulati. Kuma ya san ita wace ce.
kuma ya san ita wace ce. Shi wannan shine aqidarsa kawai. Anan sai taka birke ce, ni bai isa in faɗi wata kalma ta ɓatanci akan uwarka ba. Duk da kai yanzu ka faɗi wata kalma akan uwata, amma ni kai uwarka na san ba zan iya wannan ba. Saboda haka mutum kada ce min wai in ya gaskiya zai iya canza ra'ayinsa daidai lokacin sai ya hau kan tafarkin gaskiya. Ba haka ba ne ba.
Na'am.
Bin tafarkin gaskiya da ɗaukan mataki akan gaskiya yana buƙatan shiri can baya.
Dole dole dole.
In ka kana tare da gaskiya akwai wani shiri da kai.
Sosai.
Ka gane? Kuma kasancewa ka tare da gaskiya din shi ma baya nufin cewa lallai shirinka na baya zai nuna cewa mai kyau ba ne ba.
Na'am.
Saboda za ka iya kasance kana tare da gaskiyar, in shirinka na baya da gininka na baya mara kyau ne, za ka bar gaskiyar a tsakiyar hanya.
Na'am. Maran kyau ne dai. Na'am.
Wanda suka biyo Imam Hussein daga Makka su nawa ne?
Suna da yawa.
Yawwa.
Amma sannu-sannu suka dinga sulalewa.
Sannu sannu da aka ce musu an kashe Muslim ibn Aqil,
Na'am, Muslim bin Aqil. Na'am.
kuma suka ji cewa mutanen Kufa fa sun ba da baya.
Suka ce to mu ba da mu za a wannan ba.
Yawwa. Sun shikenan, wato sun yi butulci. To dama sun zo akan cewa za a tafi a yi nasara ga su jikan manzon Allah, sannan sai a samu ganimomi, sai a yi wani waye, a samu mulki, za a yi sarauta, za a ba su makami a wannan sarauta din.
Sosai.
Tunda su suka yaƙi tare da shi, zai yi ne wanda ya taimaka maka ka samu mulki ka ce ba za ka ba shi
Sosai. Hadda aƙalla za su kwashi ganima.
To da suka jefa cewa hatman wa yaqinan mutuwa ce ba wani abu, sai suka ɗauki takalminsu suka kaɗa.
Na'am. Kafa mi na ci ban baki ba.
Yawa, suka tafi su.
Na'am.
Duk suka zabge a hanya. Saboda ka ga wannan foundation ɗin na aƙidar ka iya da muhimmancin gaske.
Na'am.
Shi kaɗai ya isa, shi kaɗai bai isa ba. Ka hori kanka a wurin ka danne san ranka ka bi gaskiya. Wannan shi ma yana buƙatan horo. Wannan Hurar Riyahi ɗin nan ba dan a zaman da yake a cikin Kufa ɗin ba wani mai tsarki ba ne ba, kuma bai hori kansa ba ne ya fi ƙarfin son zuciyarsa ba.
Na'am. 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 Zuciyar shi. Na'am.
Ba yanda za a irin wannan muhalli ɗin
Na'am, wanda ya san cewa fa ba wani abu.
yana canzawa zai sauko daga kumanda ne ya zamanto shahidi.
Na'am.
Ba wai kawai za a ɗauke masa makaminsa ba ne a kore shi tafi cikin gari ba.
Wato daga bene sai cikin rijiya.
Yau sai cikin rijiya. A lissafin mutanen Madda kenan.
Na'am, madiyun haka suke kallo.
Yawwa, a lissafin mutane.
Zai dirike ne daga soro sai shi ta zarce.
Daga sama sai ƙasa kuma ya zarce ta yi zarce tafi. Ba ma ya faɗo ƙasa ba ko awala Allah wa asa. A je a gyara targaɗe ko a gyara karaya.
Na'am. La ta zarce zai yi.
To za ta fi ne.
Kaga wannan sai wanda Allah ta'ala ya sa
Wannan ba yawwa, ba ƙaramar jarintaka yake so ba. Kaga mun koma kan wannan ɗabi'a ta shaja'a a kuwal qadabiyya.
sosai. Na'am.
Jarumtaka da bai hori kansa ba, da ba jarumin ba ne ba da gaske.
Na'am.
Ka gane? Ma'ana ka zan ba da misali ɗan ƙarami.
Yawwa.
In mutum bai saba yin kyauta ba, yana da ɗabi'a wannan tarowa ɗin.
In ƙanƙamo ne.
Ya ɗan ƙyanƙamo ne, bai saba ba.
Na'am. Sosai.
Har abada shi bai saba kyauta ba.
Na'am.
Rana tsaka zai ɗauki kwata na kuɗinsa ya kyautar su?
Ai Maulana, ko rabin su, ko me ake cewa an ɗibi wani abu sai an kai shi asibiti.
Ko ɗayan goma su ne. Sai wallahi sai ya yi gumi.
Sai an kai shi Sai an kai shi asibiti, Maulana.
Aƙalla sai ya yi gumi. A gane, mutum bai saba ba, bai hori kansa ya kyauta ba, wallahi ba zai iya ba. Ko yana so ba zai iya ba.
To kaga aka maka ai wannan Sosai sosai.
Bai hori kansa ba. Bai iya ba.
Na'am.
San bai iya ba. Ko da mutuwa ko zai yi. Sai dai mutu ɗin haka, amma ba zai iya ba.
Na'am.
A ga rashin horo. Wanda ko ya hori kansa yana kyauta fa,
Ai zai ba da bai ma waiwayawa. Bal ma in bai ba da in ma bai ba da ba, lokacin matsalan take.
San ba wani nauyi a ransa ma. Yawa. Zai ji ransa ta ɗaure.
A kunci yake ji, zai ji cewa wannan fa ɗabi'a ce, aibi ne.
Ka gane? Kuma akwai irin wannan.
A yawa gare su, Maulana.
Ka gane? Akwai irin wanda zaka kuɗin yanzu ya zo masa. Yanzu aka masa shi ma aka masa kyautar su, yanzu yanzu aka masa kyautar su.
Amma yanzu zai ciccire su.
Iya da wani mai masa hidima ko kuma wani mai zama da shi ko dai wani haka wanda ya san shi da mutumin arziki ne, ko bai taɓa tambayarsa ba. Katsam a wannan ranar sai ya ce masa, malam, wallahi na shiga cikin wata 'yar matsala kuma ina son kuɗi daidai kaza.
Na'am.
Wannan da yake ganin mutuncinsa, da a wani lokacin da ya tambaye shi da ba shi da wannan kuɗi ɗin, to da duk kuncin duniya zai sau kansa, duk damuwa ta duniya da za ta ishe shi. To amma da aka yi sa'a daidai wannan lokacin an kawo masa wasu kuɗin, daidai wannan kuɗin kuma dukansu zai ɗauke su ya ba wannan.
Na'am.
Kuma an tambaye su biyun wa ya fi jin daɗi?
To shi wannan da ya ba da wanda ya
Wanda aka ba kyauta ɗin, wanda da baya tambaya ya jin nauyi, da kyar ya samu da nan abun matsalan ta masa yawa. A gane, kuncin ya masa yawa, sai nan ya tambaya, sai ko aka ɗauka aka bashi. Shi adda farin ciki mai yawa ko kuma wannan wanda ya bayar ɗin?
Wanda ya ba da ya fi farin ciki.
Wanda ya bayar ya yi farin ciki.
Saboda ai shi ɗabi'an shi ce yanzu inda bai yi hakan ba da shi zai cutu ne.
Da shi zai cutu.
Zai cutu tabbas.
Da shi zai cutu.
Tabbas.
Ka gane? Ma'ana yana buƙatan aƙida ne abu.
Dole yana buƙatan sai mutum ya shirya.
Yawa, alladhina amanu wa amilu.
Na'am. Salihat.
Yawa.
Na'am.
Dole yana buƙatar wata aƙida ce tun farko.
Sosai.
Kuma ka hori kanka, saboda mallakar aƙida ce kaɗai bai isa ba. Mallakar aƙida mutum ɗabi'a sani dole sai ya hori kansa.
Bai wadatarwa shi kaɗai.
Ɗabi'ar horo tana nan a cikin mu kamar dabbobi.
Sosai. Sosai. To malam, ana ce mana kamar minti 1 da wani abu hakan ga, to ban san ko za ku iya.
To za mu iya ƙirƙire shi.
Eh, ayi wani hulasa da.
Hulasar shine mutum Allah ya yi shi da ɓangaren hikma.
Na'am.
Wannan ɓangaren hikma ɗin hankali ne. In an gan shi yana kallon abubuwan da ba shi da hannu a cikinsa, a ce masa aqlin nazari.
Na'am.
In an gan shi yana motsi, hankalinsa yana motsa shi, sai a ce masa aqlul amali.
Na'am.
Aikin ne. Akwai hankalin da shi aikin sai ya maka nazari akan abubuwan da ya sama maka aƙida akan su. Akwai hankalin da aikin sai tadbirul badan, tadbirin wannan jikin naka, shi yakan sa maka so da irada da motsi, shauƙi, sa maka shauƙi saboda ilimi ne.
Na'am.
Baka samun shauƙi baka da ilimi.
Sosai.
Kaga wancan, kaga wannan hankalin da yake motsa ka yana karɓo aƙidarsa da dalilinsa na motsin daga wannan hankali din, daga wancan hankali nazari din.
Na'am. Akalin nazari, na'am.
Su kuma sai su zo su yi karo, wannan hankalin naka sai zo ya yi karo da shan ranka, ya yi karo da sha'awarka, ya yi karo da fushinka. An yayi control ɗinsu shine haga ya hore su kenan.
Na'am. Sosai.
In yayi control ɗinsu,
Na'am.
ko baba, to ya hore su.
Sosai. Na'am.
In bai iya yayi control ɗinsu ba, kaga bai hore su ba, kaga sun fi shi ƙarfi.
Na'am.
Shine wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha wa qad khaba man dassaha.
Fa'alhamaha fujura wa taqwaha. Man zakkaha wa qad khaba man dassaha.
Bal al insanu ala nafsihi walau alqa innal insana li rabbih lakanud wa innahu.
Basira. Ma'azira. Lakanud. Ala dhalika la shahid.
Na gode malam.
Wa innahu li hubbil khairi la shadid.
Duk ya san wannan.
Na'am.
Duk ya san wannan. Saboda in ya hori kansa, in ya hori kansa, amil salih, in dai ya hori kansa, to shikenan.
Muna Na'am. Na'am.
Ya zama ya ba sarki mahallinsa wanda shine hankalinsa.
Sosai.
Saboda haka duk lokacin da ya kamar Hur ibn Yazid ar-Riyahi zai zama, duk lokacin da aka bashi zaɓi tsakanin ya kasance tare da gaskiya,
Na'am. Ko da ƙarya.
ya rinjaye lahirarsa wannan kilo 1000 ɗin, ko kuma ya riƙe wannan 'yar kilo 10 tasa, ko ya riƙe wannan muƙamin nasa na duniya, me zai yi?
Na'am.
Zai ɗauki wancan.
Zai zama hur, zai zama mai 'yancin kansa, zai zamanto shuja, zai zamanto Hakim.
Na'am. Na'am.
Ko ba haka ba?
Sosai malam.
Yawwa, zai zamanto afif, tunda zai bar wannan kayan ƙazanta ɗin.
Sosai.
Duk wannan za su yi aiki. Rundunar, wato junudal aql, da hankalinsa da rundunar na hankalinsa za ta yi aiki.
Na'am. Na'am.
Rashin hankalinsa, jahilci, da rundunarsu, wanda su ne wanda muka ce ko jarbaza ko kuma khumud ko kuma asharhu ko kuma alkhumul ko kuma wancan tahawur ko jubun, wa'annan zai fi ƙarfinsu.
Aljahal, na'am. Na'am.
Sai shiga rundunar Imam Husainu.
To insha alaihi afdalus salatu wassalam.
Saboda daga wancan shiga. Kuma kowa in baka da ma Husainu a rayuwarka, to kana da kanka a rayuwarka. Wanne yake rinjayawa?
Sosai.
Wanne ka hori kanka a kansa? Wannan shine mutum.
Sosan gaske. Muna godiya sosai malam, Allah ta'ala ya ba da lada. Masu kallonmu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah kamar yadda aka saba za mu je hutu, wanda in muka dawo insha Allah za mu buɗe layi domin ku ba da taku gudunmuwa. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallonmu barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akramakallah, yanzu lokacin masu saƙonni ne, wanda kuma insha Allah za mu buɗe layi domin su ba da gudunmuwa. Sai dai ina jin ba mu da saƙonni da suke da alaƙa da wannan shiri. Kawai saƙo ɗaya ne gare mu daga wannan namba. To muna tare da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Kuma salam wa rahmatullah, Shahid Hafiz Malam Mustapha.
Malam Al'amin daga fadar masoya manzala, barka da warhaka.
Barkanmu da warhaka.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna muku fata alheri, Malam Mustapha.
Allahumma salli.
Ilahi.
Alkhairi ya riske masoya manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaisuwa ta musamman ga Sheikh Ammar Almakki.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Malam Ammar yana tare da ku sosai.
Muna amsa, mun gode.
Allah ta'ala ya sa ƙarshen ku ya zama shahada fi sabilillah.
Ilahi amin, ilahi amin, ilahi amin.
Bijahi Zahara salamullahi alaiha.
A kar makallahu, kamar dai duk da dai muna da wani kwancan tambaya da baku amsa ba.
Oh.
To muna da wani tambayan karama wanda muke so mu yi yanzu.
Na'am.
To tuna min ta baya din ba.
To yau ta bayan sai zamanto.
Ok, na baya na tambaya ne akan nauyi ko kuma darajar hawayen mai juyayin Ashura.
Na'am, haka
Fadli.
A wani hadisi ya ce darajarsa ya kai ya bi wutan jahannama.
ina tuna, na tuno da ta.
Sai kuma na sake tambaya nake ce, shin shi wannan juyayi da kuka da ake yi ya danganta ga 'yan shi'a ne ko kuma kowane musulmi idan ya kuka zubar da hawaye, zubar da hawayensa zai masa tasiri?
Na'am. Na'am. Duk wanda ya koka ma Imam Hussein, na'am. Na'am.
Sosai ma kuwa.
Wannan shine tambaya na. Yanzu kuma tambaya ta ban sani ba zan dora ko zan bari sai gobe ko zan kawo ta.
Bismillah.
Bismillah, insha Allah in lokaci ya ba da sai ya zamanto an ansa.
Ok. To insha Allah. A akar makallahu, ni tambayan da nake so ya shafi akan hankali ne.
Na'am.
Na'am.
Shin akwai dangantaka ne tsakanin hankali, ilimi da imani, ta ina suka haɗu? Kuma menene alaƙarsu da waƙiyar Karbala?
Na'am, dangan
Mun yi bayanin sa yanzu ko?
mun yi wannan kamar bahasinmu ne yau kenan.
Yawwa.
Bahasin ne, bahasin da muka yi yau, inda ka kalle shi tun farko, bahasin da muka yi yau kenan ai.
Fata na
Sosai, asalin tambayan da ni nan mamalan ita ce Malam Al'amin ya maimaita.
na'am. Na'am.
Sai Malam Al'amin.
To shi ke in dai to in har ya zama wannan din an riga an yi bayani, dama na yi magana akan ilimi, hankali da imani.
Na'am. Sosai.
Sai na tambaya kuma menene alakar su da waƙiyar Karbala?
Na'am.
Duk abin da muka yi yau kenan.
Na'am. Kuma
Ta
Ya za a danganta su?
shi dama wannan kwanukan na ƙarshe abin da muke so mu haɗa su gaba ɗaya, mu ba da natija da saƙon da shi wannan kwanukan na arba'ina na kwanukan Ashura suke ɗauke da su.
mu haɗa. To in malamin iya tare da mu, hankali mai amfaninsa in ba shi da sani?
Na'am. Eh malam, dai ai dai za ku bayani muke so da yake mu masu neman sani ne.
Da
Kuma kila bayan ni akwai iri na wanda za su amfana.
To ashe to shikenan, to shikenan. Okay, to shikenan. To mu godiya muke, to godiya muke.
godiya muke Malam Al'amin daga fadar masoya manzo
Mun gode.
Allah ta'ala ya kara wa annabi daraja.
Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi.
Ilahi amin, ilahi amin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Muna godiya Malam Al'amin daga fadar masoya manzo Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To malam, ga wani sako daga wannan namba a ƙarshe 8638. Salamu alaikum gidan TV Alwilaya mai daraja, don Allah ina da tambaya, me yasa in In kuna program, in ina son kallon. To muna tare da Malam Salihu bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam Salihu, barka da warhakan. To muna godiya sosai. To malama, wannan tambayan da take yi kaman tana tambayan in muna program kuma tana so ta kalla ta waya, me yasa yake dan ba da matsala. To insha Allahu su masu kulawa da wannan ɓangaren za su tura miki link din da bisa gare shi da an fara shiri kai tsaye in kin danna, to zai iya zamanto za ki iya kalli shirinki ta wayar hannu. Muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da lada. To muna tare da Malam Abdullahi bisa layi. Assalamu alaikum warahmatullahi. Malam Abdullahi, barka da warhakan.
Malam Mustapha, Ubangiji Allah ƙara kusanci.
Bijahi Zahara salamullahi alaiha.
Allah ƙara ɗaukaka, Allah sa a gama ɗan duniya lafiya.
Ilahi amin.
Na gaisuwa da jinjina masu yawa ga Malam Ammar Almakki.
Malam yana ji, yana ansawa sosai.
Wannan shiri da ake muna ganewa kuma muna fahimta.
Allah ya amfanar da mu gabaki ɗaya.
Ubangiji Allah saka da alheri, Allah sa wani lafiya.
Ilahi bijahi Zahara salamullahi ta'ala.
Allah ƙara wa jagoran mu lafiya, Ubangiji Allah ba shi kariya a duk inda yake.
Ilahi amin, ilahi amin.
Allah ya cika masa burinsa, Allah bar mu tare da shi iya rai da mutuwa.
Ilahi amin. Muna godiya sosai Malam.
Malam Mustapha, ina so zan yi tambaya akan wannan shiri da ake yi.
To bismillah Malam Abdullahi, bismillah.
Tambaya na shine, nakan bibi shirin lokaci-lokaci, wani lokacin kuma al'amuran yau da kullum ya hana.
Haka.
Na'am.
To a ina ne zan samu na sauke kamar program da aka yi su a baya da kuma wanda ake yin su yanzu?
To yanzu akwai hanya guda biyu. Na farko suna sawa a YouTube. In kun shiga YouTube sai ku rubuta Alwilaya TV Hausa.
Na'am.
Ko kuma misali ku turo saƙo bisa namban saƙonnin Alwilaya, sai ku ce kuna so su ba ku link ɗin program ɗin Hasken Shirya, to za su ba ku, za ku ga gaba ɗayan program ɗin. In kuna so ku sauke shi kuma za ku iya sauke.
Na'am, wallahu a'lamu, ko TV na ne babu WhatsApp, sai dai namban kira.
E to shi abin nan kenan, da akwai numban WhatsApp ko kuma Telegram, to su gidan TV za su iya su tura maka programomin gabaki
Ya ce a TV ɗinsa babu.
A TV ɗinka bai bayyana.
Na gane.
Na'am.
Baya bayyana a TV na, WhatsApp baya bayyana a TV na, sai dai namban kira.
Akwai shi kuwa.
Eh, akwai shi, yana abin nan in kuka lura yana tafiya, akwai nambobi ƙasa da suke bayyana. Na'am. Ko kuma ku bincika daga sauran 'yan uwa da suke da namba Alwilaya, sai ku ansa, sai ku turo saƙo. Insha Allah za a ba ku wannan.
Allah ya sa Malam Mustapha a gama.
Godiya muke Malam Abdullahi, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Muna godiya sosai, Allah ya karfafi zumunci.
Allah ba mu sabati.
Bijahi Zahara salamullahi alaiha.
Madalla.
To masha Allah malam, kusan yanzu dai ba wani sako da yake da alaka da shi wannan shiri namu. Muna tare da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum warahmatullah.
Muhammad Kabiru, barka da warhaka.
Haka.
Malam Mustapha Rajina, barka da warhaka, da fatan ka dawo lafiya.
Alhamdulillah Muhammad Kabiru, ya ibadodi?
To na'am. A matakin farko, jarumi na, gwani na Sheikh Ammar Almakki, ina ma barka da warhaka.
Barkan mu da warhaka gaba ɗayan mu, mun gode.
Abin da zan fara magana kai shine akan uban tafiya Alkhatim.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa alihi.
A mai haƙuri kaɗan.
Na'am.
A matakin farko ina mai cewa in na faɗa, na san akwai mabiya a duniya, duk wanda ke gama hankalin shi na san zai amsa min da babban slogan.
Sosai.
Ya Rasulullah.
Na'am. Ya Rasulullah.
Ida'uka nafsi, ida'uka nafsi wa dami wa abi wa ummi wa ahli wa wildi Wa mali wa kullama karama li rabbi إضاءة كرامتك وهيبتك وأنس وارك وشرفك وأرضك.
Na'am.
Sallallahu alaihi wa
Na kawo wannan al'amari ne dangane da abin da ya faru a Faransa, dangane da abubuwan da ke faruwa a duniya.
Na'am.
To lallai ni ma na ba da na irin gudunmawa dangane da haka.
Na'am.
Kuma ba za mu juye baya ba, wannan shine akan wancan magana kenan.
Na'am, Allah ya tabbatar da mu.
Mataki Ilahi ilahi wa rabbi sayyidi wa maulai.
Allah ya tabbatar da mu.
Na'am.
Mataki na biyu
Na'am.
shine akan akwai magana da gwani na yayi, shi na cewa shi mutum kastan mutum akan maganganun da aka gudanar a maganganun suna da yawa gaskiya. Na ce zan ɗauki kowane janibi in yi magana kai, lokaci zai koyi, kuma masu kiran waya za su ce na yi musu haka ta ɓangaren rashin adalci.
Sosai maka, sosai maka. Sosai.
Sosai.
To zan takaita.
Na'am.
Wannan magana shine masu ganin cewa sai an yi nasara suna gefe ɗaya, sai an yi nasara kafin mu ce ga wanda muke tare da shi.
Na'am.
Na'am.
Kamar ran Juma'a mun guda da guda an yi guda da muzahara Kaduna, an kuma su koyar wani maganganu a ciki irin haka a wajen muzahara.
Na'am.
To na ji mutane sun wasu na cewa wasu 'yan shi'an nan su ba su haƙura ba ne su dinga addu'a.
Na'am.
Ina gefe haka na ce to ana sai na kalle shi, to wanda ke ba hurbi na ba ne ma tsama Allah su mutu da shi.
Sosai.
Din na san yayi nisa, ba bai girma hankali shi, ko na yi magana ma ba zai fahimce ni ba.
Na'am.
To ina kiran mutane kasata 'yan Najeriya, kullum ina magana kasa 'yan Najeriya, wallahi kashi 100 ta 99.9 ba sa girma hankalinsu.
Na'am.
In mutum ya ga dama ya zo ya tunani ya ga cewa abin da ake zalunci ne. In mutum ya ga ba ya koma gefe, za a kai janibin da zai ƙoƙari ya kama jirgin nan ya ce baka sa kama ni ba, dan da kai ma ai baka ba da gudunmawa a baya ba.
Sosan gaske.
Sosai.
Wannan shi ne.
Na'am.
A ƙarshe na cewa hatimin na zilla Free Sheikh Zakzaki.
Muhammad Kabiru, muna godiya sosai, barka da warhakan.
Muna Muna godiya.
Kuma mun ji daɗin haka.
Ina da yar kalma ɗaya akan irin wannan.
Na'am.
Irin wanda ya sai ce maka bai sa su ba su haƙura su kama addu'a ba, ka ce masa da Allah ka daina sallah, ka daina azumi, ka daina zakka, duk wasu aiki da shafi addini ka daina yin su, kawai ka tsaya ka ta addu'a. Ya bar aikin addini ya kama addu'a insha Allah.
Na'am. Na'am. To insha Allah malam, ga wani saƙo ya shigo daga wani lamba 7994, ya ce salamu alaikum, masha Allah, sannunku da ƙoƙari, yana kuma muna jin daɗin wannan shiri na Hasken Shiriya, wanda yake cewa don Allah ina zan samu wannan shiri. To insha Allah wannan dai namban da ka turo saƙo, ka sake rubuto kana so a turo maka shi wannan program ɗin na Hasken Shari'a, na farko ne, na biyu ne, ko har zuwa zama na yau, insha Allahu za su tura maka. Muna godiya sosai malam, Allah ta'ala ya ba da lada. To insha Allah akar makalla kafin mu samu kira.
To za mu amsa wa shi malam da ya ce mu amsa mashi wancan tambaya ta farko ba.
Na'am. Malam Al'amin, na'am.
Abin da ya shafi hadisai da shauransu da ke ba sun mu ne ba gaskiya.
Na'am.
Kuma yana da kyau mutum ya yi ihtiramin ahlat takhassus wanda suke ahlin wannan fanni din ne, wanda su yi bincike akan wannan riwayar da ya kawo wa sauransu.
Na'am.
Amma mu a hankalce muna cewa mutum in an cire mashi tausayi babu shi.
Ba mutum ba ne.
Ba mutum ba ne ba.
Sosai.
Ko ba haka ba?
Na'am.
Kwalla tana nuna dan adam takar mutum ne.
Sosan gaske.
Amma a cikarsa ba a wannan halitta ta jiki ba.
Na'am. A wancan ɓangaren nashi.
Ka gane? A wancan ɓangare na ruhi nasa.
Na'am.
In na ga kwallarsa to nan na san cewa ƙarshen kamala ma'anawiya kuma ƙarshen ikhlasi har gare.
Kamala ma'anawiya kenan.
Ko da ke ita kwalla din ba dole ta nuna ikhlasi ba. Wani lokacin takan nuna tausayin zunzun tausayin.
Na'am.
Tunda Umar ibn Sa'ad shi ma sai da ya kuka bayan da sai da Zainab ta masa magana, kana gani a idan ka aka wa Imam Husaini wannan aiki din, sai da ya kwalla.
Da ya zo wajen Saida Zainab.
Lokacin da Imam Husaini yake magana, da yawa daga cikin rundunar Yazid sai suka yi kuka. Wanda suka kawo hari akan iyalan bayan an kashe duk maza din, wanda suka hari a cikinsu da yawa sun yi kuka.
To muna tare da Malam Hassan, afwan.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah ta'ala wa barakatu.
Wa alaikum salam Malam Hassan, barka da warhakan.
Ayo, kuna magana da Hassan ne daga birnin Kebbi, Najeriya.
To bismillah Malam Hassan, muna ji, bismillah.
To Malam Hassan muna jin ka, bismillah.
Na'am, dama na bugu ne kawai in gaisuwa ga Malam Mustapha Mai gabatarwa Mustapha, muna gaisuwa, Allah ta'ala ya saka da alheri.
Bijahi Zahara salamullahi alaiha.
Muna gaida kuma Malam Ammar, Allah ta'ala ya saka masa da alheri.
Ilahi amin, saka mana gaba ɗaya.
Ilahi bijahi Zahara.
Allah ta'ala ya biya ku, Allah ya ƙara taimakawa, ya taimaki Alwilaya, ya ƙara taimakawa muku. Wallahi muna jin daɗi sosai wannan shirye-shiryen naku.
To Allah ta'ala ya amfanar da mu gabaki ɗaya.
Allah ta'ala ya ƙara taimakawa shi.
Allah ya amfana da mu gaba ɗaya.
Muna godiya sosai Malam Hassan, Allah ta'ala ya ƙarfafi zumunci. To insha Allah
To a cikin 'yan seconds, saboda haka maganar riwaya tana wato shikenan, to shikenan da riƙe zamanin su ne, lokacin su ne na.
to ana ce muna sun haɗa mu da wani insha Allah. Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam Malam Mustapha na waje na amin haƙuri kaɗan. Akwai maganar da Malam Amar ya yi, shi nake so in ƙara taɓawa kaɗan dangane da maganar kyauta da ya yi, dangane da maganar kyauta da ya yi.
Muhammad Kabir, barka da dawowa. Na'am. Mhm.
To wannan kalmar da amma a cikin Amar faɗa shi ne shi ya taɓa min zuciya. Wallahi kuma billahi ina ƙara cewa labbaika ya El-Zakzaky, labbaika ya El-Zakzaky, labbaika ya El-Zakzaky.
Labbaika ya El-Zakzaky.
Mm.
Na tashi a rayuwa na wallahi daga fara bin malam na fahimci maganar kyauta a bakin malam. Iyaye na sun fara gaya min shi tun ina ƙarami, da na taso sai malam ya ƙara jaddada da maganar kyauta.
Mm. Sosai.
To ina ƙara tawassuli da Sayyida Fatima, Allah ta'ala ya
Salamullahi ala
Salamullahi alaiha.
iyayen malam da iyayenmu da iyayenmu a matsayin shahidai.
maulati. Na'am. Na'am.
Allah ta'ala muke roƙo ya ƙara ma jagora na lafiya. Wallahi maganar kyautar nan ya kaga abu ne faru jiya Malam Mustapha, jiya na kira waya ba ɗauka ba, amma saboda ina ji a raina in ban same ku ba wallahi zuciya na har ciwo take in na kira ban samu ba, wallahi na kwanta har sai na zuciya
Sosai. Subhanallah.
Subhanallah.
na ta yi zazzaɓi.
Sosai. Da yake jiya wayan ya cunkushe sosai.
Wallahi zuciya na ta yi zazzaɓi, ba hakura ba jiya sai ban kuma hakura ba sai da ni kira Malam Mustapha jiya, saboda zuciya na ta yi zazzaɓi in ban jin muryar shi ba kuma muryar Malam Judi, wallahi zuciya na
Ta Allah shi baka lafiya mana Haruna.
Muna godiya sosai Muhammad Kabiru. Muna
Allah ya sa mu dace.
Na gode da kulawa.
Allah ya tabbatar da mu, Allah ya haɗa mu aljanna tare ala sururin mutaqabilin.
Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace. Insha Allah.
Da yake jiya akwai saƙonni sun yi ala saƙonni gare mu da yawa, to kuma mafi yawanci a bahasinmu na mu leƙa mu gani muna da saƙonni da yawa, to masu kallo kuma suna koken cewa ba a karanta musu saƙonni sai ana ta ɗaukan masu waya.
Dan tangarɗa haka. Sosai. Lokaci baya isa, ba a karanta musu
To sai na ce a ɗan dakata mana masu waya, duk da na san masu wayan su ma akwai wanda ya yi ina irin Muhammad Kabir shi ma bai ji daɗi ba.
sosai. To shi kenan. Ya yi zazzaɓi, ya yi zazzaɓi.
To Allah ta'ala ya amfanar da mu.
Ta Allah ya sa Allah ya amfana.
Na'am, kuna so ku yi?
So ina so in karkare wannan ne.
Na'am.
Saboda haka ƙwalla ba ragwanci ba ne ba.
Mhm, mhm.
Mu a sakafan mu ta Hausa an ga kana kuka za a ce ka ce mace ko kuma ce ka ce yarinya, ba haka ba ne ba.
Na'am. To shi rago sosai. Mhm.
Ƙwalla ita ce a addu'o'i da muke da su da yawa. In ka yi addu'a, kana cikin addu'a, in ka ga dai baka yi ƙwalla ba, to alama ce ta addu'a ka bata karɓu ba.
Mhm, mhm. Har ma suna cewa
In kuma kaga ka yi ƙwalla kana roƙon Allah, to sun ce wannan alama ce, yawa alama ce ta karɓar addu'arka.
faɗi duk abin da kake so a lokacin. To muna tare da wani bisa layi malam.
To ga gani?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Akramakallah Malam Mustapha.
Barka malam, ya haƙuri ya ibadodi.
Lafiya kalau alhamdulillah, ya ƙoƙari kuma.
Sunan malamin? Alhamdulillah.
Na'am, kuna magana ne da Adamu Muhammad Shu'aibu.
To Malam Adamu Muhammad Shu'aibu, barka da shigowa.
To Malam Adamu, barka da shigowa.
Na'am, madala, wato malam ina son dan yi wani dan tsokaci ne haka akan shirye-shiryenku.
To bismillah malam.
Na'am, bismillah.
Na'am, da kuma dai neman abun nan shawara haka daga shi babban bako mai gabatarwa, wato Malam Ammar Almakki.
Na'am.
Na'am.
Da yake na ga kaman program ɗin da yake gabatarwa yana gabatarwa ne akan abun da ya shafi hankali haka.
Sosai.
Sosai.
To shine nake so da Allah a bani shawara in akwai wani littafi haka na turanci ko na larabci mai ɗan sauƙi haka wanda zan karanta akan abun da ya shafi ilimin mantiq, logic kenan.
Na'am.
Na'am.
Na'am, wannan ɗaya kenan. Sai abu na biyu kuma haka, ɗan tsokaci da nake so in yi shine akan abun da ya shafi shi waƙiyan Karbala ɗin
Na'am.
Na'am.
da kuma yanda ya zamanto wani ma'auni na gane gwagwarmaya na neman adalci da kuma yaƙi da zalunci.
Na'am.
Mhm.
Na kamar yadda Allah yake cewa cikin Qur'ani, walaqad arsalna rusulana bil haqqi wa anzalna ma'ahum al-kitaba wal mizan
ولقد أرسلنا رسلنا بالبينات
Bil bayyinat ne.
bil bayyinati. Na'am,
نعم، وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم
kitaba wal mizan, na'am, liyaquma an-nasu bil qist,
Nasu bil nasu.
الناس بالقسط.
Na'am.
nasu bil qisti, wannan
Na'am.
Na'am.
haka yake.
Na'am.
So Almuhim a nan, ita wannan aya ɗin, ɗaya daga cikin muhimman dalilan da Allah ya aiko manzanni shine saboda mutane su tsayi da gaskiya da
Na'am.
Sosai sosai
adalci.
Na'am.
sosai.
To kuma saboda haka idan muka yi la'akari da wannan ayan, duk wata da'awa ko gwagwarmaya wanda ta ce tana ƙoƙari ne tabbatar da adalci,
Na'am.
Na'am.
to dole ne ya kasance ya ƙunshi mutane gaba ɗaya, addini ba tare da la'akari da addini ba ko mazhaba.
Ko mazhaba sosai haka ne.
Sosan gaske.
Na'am, kamar yadda muka gani shi a saura ta Imam Hussaini wanda ya jagoranta, idan muka gani yanzu haka ba kawai musulmi ba, kawai ya taƙaita musulmi ne kaɗai
Mhm.
Sosai.
suke goyon baya da kuma tausayawa abun da ya faru ba.
Sosai sosai ma kuwa.
Na'am.
Akwai waɗanda ba musulmi ba suna goyon baya kuma suna tausayawa Imam Hussein.
Sosai. Sosai.
Sosai.
Sannan kuma a lokaci guda a cikin musulmai ɗin kuma ba sai 'yan shi'a ba, har da 'yan suna da ma sauran waɗanda suke
Sosai.
Sosan gaske.
Sosai ma kuwa. Sosai ma kuwa.
da wasu fahimtu mabambanta.
Na'am.
Mhm.
Saboda haka ni ina gani duk wani wanda yake so ya tantance gwagwarmaya na haƙiƙa na gaskiya, to ya duba ya gani ita wannan gwagwarmayan shin yaya ta keɓance kanta ne kawai ta ce sai na 'yan addini kaza, ko kuma
Mhm. Sai
Sosai.
addini kaza ta ce sai mazhaba kaza.
na'am.
Duk wani gwagwarmaya in dai na neman adalci ne, na yaƙi da zalunci, to zai kasance ƙofansa a buɗe yake
Sosai sosai. Yawwa.
Kuma zai shammale ɗan adam ne.
ga musulmi da wanda ba musulmi ba.
Sosai. Sosai.
Yauwa, abu ne wanda zai keɓanci dukkan wani ɗan adam, babu ruwan shi a sai ɗan mazhaba kaza, sai ɗan addini kaza.
Wannan haka ne. Ah.
Ahsant.
Sosai sosai ma kuwa.
Wannan kenan a taƙaice. Allah ya saka da alheri, Allah ya taimaki
Malam, muna godiya sosai.
Muna godiya sosai.
gwagwarmaya.
To kuma abinda kuka tambaya na littafi, malam, ban san ba malam ko za ku faɗi mishi, yana cewa kamar wani littafi na mantiq da zai karanta.
So. Zai iya rubuta a cikin intanet.
Na'am.
Zai iya rubuta cewa Mizanul Fikr.
Na'am.
Akwai littafi na mantiq ƙarami haka wanda an takaita shi, ana ce masa Mizanul Fikr.
Na'am.
Mizanul Fikr, lalle littafin Qayyim ne jiddan.
A cikin intanet in ya rubuta ya ce download Mizanul Fikr zai zo masa.
Mizanul Fikr sosai, littafin yana da kyau.
Zai same. Bayan wannan littafi din, in iya sai samu wani littafin da zai bashi kamar tsarin hankali da sauransu. Ina ga akwai littafin a ce masa Al-Aql bayn al-Muqawama wal Istislam.
Na'am.
Al-Aqlu bayn al-Muqawamah wal Istislam, ta'alifin Dr. Ayman Al-Masri.
Na'am.
Wannan shi ma an ka sauko da shi daga intanet zaka yi amfani da shi sosai.
Sosai sosai. To muna godiya sosai. To akar makalla da yake kaman sosai sosai sosai, kuma lokacin yana ta harara.
Ina so mu kirkire ɗazu wannan magana ce lokacin iya ta hangan mu.
Na'am.
To akalla sa iya tsaye da wannan masu bugo waya din, saboda kada mu ga kamar ba mu amsa masa ba sauransu.
Na'am. Na'am.
Saboda haka in aka ce kwalla tana nuna yardar Allah, tana nuna karɓar addu'arka, ko ba haka ba?
Mhm.
In aka ce wannan kwalla ɗayan tana kashe jahannama, tana kashe ruwan, wato tana kashe wutar jahannama gaba ɗaya, kai a gare ka haka ne.
Mhm. Sosai, saboda kai zunubanka.
Kai haka ne tunda kai wannan kwallar Allah kuma ya karɓa maka, ya kuɓuta ka daga wannan jahannaman ko bai kuɓutar da kai ba?
Eh. Mhm, mhm. Mhm. Duk zunubai an gafar. Ya kuɓutar.
In ya kuɓutar da kai, kai a gare ka wannan jahannama an kashe ta ne.
Mhm. Wannan shine.
Wanda an kashe ta ne. A hankalce nake magana, ba ina kallon kan riwaya ba ne ba.
Na'am. Na'am. Ba, na'am, ba wai jahannaman gaba ɗaya aka kashe ba kowa da kowa.
A hankalce. Aka kashe da gaske da wannan kullar taka ba.
La, shi wannan dai.
Kai in Allah ya kuɓutar da kai daga jahannama, la yadurrukum man dalla idza, tunda kai ka fita, to kai an kashe maka jahannama a wurinka.
Na'am. Mhm. Iza ihtadaytum. Mhm, mhm, mhm.
Wannan kwalla din. Amma sihar wannan riwaya din ko rashin sihar ta bashi da alaka. Tambayar shi ta ƙarshe kuma ta maganar hankali iya da alaka da ilimi. Aslan shi hankali mai aikinsa, mun ce iya da hankali iya da aiki biyu ne.
Na'am.
Iya da kuwa nazariya, aqlin nazari ake ce masa.
Na'am, yana da na'am, yana da kuma amaliya.
Sai kuma aqlin amali. Aslan hankali in babu sani ba shi da ma'ana, tunda wa allama adama al-asma'a kullaha.
Mhm. Kullaha.
In ba ilimi ba maganar hankali ba shi da wani ma'ana. Hankali shine wannan wurin da yake da istidad din karɓan sani, kuma da wannan sanin Allah yake hukunta mu.
Na'am. Sosai.
Ba ka ba? Wannan shine alakar hankali da sani.
Mhm.
To kuma shi su fa sani, in ka san wannan ruwan ba ruwa ba ne ba, guba ne,
Mhm.
hakan sai kuma ka ɗauka ka sha, to me amfani wannan sanin naka?
Bai da wani fa'ida. Gwanda ma wanda bai sani ba, tunda shi ba abin zargi ba ne.
Gwara ma wanda bai sani ba, ma'azurun ne.
Na'am, ba abin zargi ba ne.
Saboda haka da hankali da sani da aiki abu ɗaya ne,
Mhm.
da zaɓin kanka za ka yi su, amma wannan su ne kamalarsu haka su jeru.
Mhm. Sosai. Mhm.
Ɗaya in ka rage daga ciki shikenan ka gurgutar da hankali.
Sosai. Kuma shi hankali shi yake motsa duk shi yake duk shi yake na'am.
Shi ke rulin ɗin wannan duk shi ke motsa wannan ɗin. Sai da in ka cire ɗaya daga cikin wannan rukuni guda uku, to ba shi da ma'ana.
Mhm.
Kai da wanda ba shi da hankali mahaukaci ɗaya kuke.
Na'am. Sosai.
Mahaukaci akwai wani aiki da yake yi? In ma yana yi, yana lissafin sa hankalinsa ne?
Bai tunani, bai tunani a kan shi.
Yawa, to shikenan.
Malam, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi, kuma Allah ya sa Malam Al'amin daga fadar masoya manzo Allah ya ji an san wannan. Kuma shi ma Malam Adam Shu'aibu, tambayan da ya yi na wannan littafi biyu da kuka faɗa mai, da fatan ya
Har ƙarin bayanin da ya yi gaskiya ya kyau.
Sosan gaske, mudakhala ce ƙayyima.
Mu haka muke cewa Hussein ba na mutum ne Hussein, shi sa muke cewa Karbala dan adam ne.
'Yan adam Sosan gaske.
Haka yanzu ba mu ce Karbala mazhaba kaza ko sa muka yi Karbala dan adam ne.
ta musulmi ba, sosan gaske. Sosai, muna godiya sosai. Masu kallonmu masu daraja, a nan muka kawo ƙarshen wannan darasi. A madadin babban baƙonmu Sheikh Ammar Almakki ne, Mustapha Garba nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.